Rahmanir Rahim, Wata Kishiyar, kashi na 25. Asma'u kuwa alhamdulillahi shine abin da zan ce, don yadda komai yake tafiyar min lafiya lau ba tare da wata matsala ba. Duk da aikina na ofis ya ɗan ƙaru, don yanzu har tafiye-tafiye nake yi zuwa sauran state na Najeriya. Amma saboda goyon bayan da na samu daga Bashir, sai abin yake zo min da sauƙi, musamman da tafiyar tawa ba ta wuce ta kwana ɗaya, amma daɗe ne mai kwana 2. Bayan haka ma tuni Amna sun gama SSCE, tana zaune ne a gida sai jiran sakamako, kuma abin da ya ƙara sauƙaƙa min abubuwa kenan, don ko na daɗe a waje bani da tunanin na dawo gida na tarar da wani aiki. Baban Ali da amaryarsa kuwa sai san barka, dan na ga wani shiri suke yi yanzu, buni buni yana hanya an tafi Gombe. Ina yawan kama shi yana waya da daddare. Duk da yanzu ya daina ya ɗaki, sai dai ya fita ko kuma na ga text ɗinta idan ta turo, har mamaki da dariya ma ni abin yake bani. Na tabbatar wannan ba dabarar ta bace ba, ta samu wani ne da yake ɗora ta a hanya. A ɓangare na kuwa, ni ko sosai hakan ya min daɗi, don ko babu komai hankali na yanzu ya kwanta. Yanzu ne za mu yi kishi na hankali, kowa ta iya allanta ta wanke, don haka bana wasa, babu ɗaga ƙafa. Idan ya tafi, kafin ya dawo na yi wa kaina gyara gangariya yadda zan kwance masa kai na shafe duk wani gigi da ya taho da shi. Sannu sannu rayuwa na shuɗawa, kusan watan 5 kenan rabonmu da Gombe. Tuni aka yi wa yara rajista da motar makaranta wadda za ta ringa zuwa tana ɗauko su tana dawo da su. Hakan ya sauƙaƙa min zirga-zirga ma kenan, tunda idan Bashir ya kai su ni nake dawowa da su da, to yanzu kuwa suna riga ni dawowa ma, tunda dama kullum sai sun yi jira bayan sun tashi kafin a ɗauko su. Jikin gwaggonmu ne ya sake tashi, dan har sai da aka kawo ta nan Lagos asibiti, wanda Alhaji Karami babban yayanmu ne ya ɗauki nauyi, duk da yadda muka so ya bar mu mu yi mata, amma ya ƙi yarda. Muna nuna ɓacin ransa akan mun bambanta shi tsakanin mu kenan. Satin ta 4 a Lagos, shi ma da ƙyar, dan kwanan ta 3 a asibiti aka sallame ta, amma za ta ci gaba da zuwa ganin likita na tsawon sati 4. Da ƙyar da baki ta yarda za ta zauna a gidana, wai ita ba za ta je gode gode ta zauna wa suriki a gida ba. Sai da Bashir din ya sa baki sannan fa aikuwar ranar zuwan ta na ƙarshe washe gari ta koma Yola tare da Amna da Farida, za su yi kwana 2, dan su Farida sun samu hutun tam. Tafiyarsu da kwana 2 Bashir ya tsaro min da wani sabon hali. A duk daɗewa baya wuce sallar magariba a waje, shi ma sai ta ƙure kenan. Ko da zai je wani guri sai ya dawo gidan dai ya shirya sannan ya tafi, amma a kwanakin nan sai ya kai 9, 10 bai shigo gida ba. Ranar farko ƙarfe 9 ya dawo a gajiye, na tare shi sai da yi wanka na kai masa abinci, yana ci nake cewa, "Yau kayi dare, baban Ali, ina ta kiran wayarka kuma bata shiga." "Eh, aiki ne yi min yawa, shi yasa na tsaya na dan rage wasu abubuwan ne," ya faɗa yana ci gaba da cin abincinsa. Har ga Allah na yarda, saboda ya samu ƙarin girma kwanan nan, don haka na san ayyuka za su fi na da. Dalilin da ya saka washe gari ma da ya kai 10 ban damu ba, da yake ma ina dan fama da ciwon kai, kafin ya shigo na yi barci. Sai da asuba Aliyu yake ce min jiya sai ƙarfe 10 Abi ya dawo. Abin da ya fara jan hankali na da dadewar tasa, yadda abin ya zamar masa jiki, dan sai da ya jera kwana 4 kullum, kuma a maimakon ya rage lokaci karawa yake yi. A ranar na hudun ne da ta kama Asabar, tun 1 na rana yayi wanka ya fice, wai zai je gurin Musa abokinsa, akwai wani aiki da suke yi tare. Bai awa 2 da tafiya ba na yi baƙuwa. Maman Shukura makociyar mu ce a nan kusa da mu suka fara zama kafin mu dawo nan, rabon mu haɗu da ita har na manta. Ni ma ina zaune sai gata. Bayan na gabatar mata da kayan ciye-ciye, na zauna ina sake yi mata sanin da zuwa. Yadda take kallo na tunda ta shigo ya tabbatar min bakinta akwai magana. Dan maman Shukura akwai gulma, sai dai na tabbata ba ta ƙarya. Duk labarin da ta faɗa maka, ko dai ba gaba ɗaya ba ne ba, idan ka bi diddigi sai ka gano gaskiyar abin. Kallanta ne da yar dariya nace, "Maman Shukura, wace jarida muka samu? Dan tun da kika shigo na ga bakin nan nake yana ta motsi." Sai da ta kora ruwa mai sanyi kafin ta kalle ta ce, "Maman Farida, injiniya yana gida kuwa?" Ina dan murmushi na ce, "Ai kuwa kun yi saɓani, dan bai daɗe da fita ba, ya je gurin abokinsa ne, suna wani aiki ne." "Aiki, aiki, lallai kuwa," ta faɗa tana kama baki. Sai na maida hankali na gaba ɗaya kanta na kalle ta da son jin ƙarin bayani. Ƙasa ta yi da murya kafin ta fara cewa, "Ni dai ba zan faɗa miki ba dan na haɗa ki husuma da mijinki ba, sai dai kawai ki tashi tsaye ki ɗauki mataki tun wuri. Kina dai kallon halin da nake ciki kullum cikin fargabar kar kana zaune a zo a shafa maka alaƙaƙai ne." Wato tunda ta fara magana ƙirji na ya shiga kiɗan mandiri. Ko bata fayyace min komai ba, na riga da na gano inda maganar ta ta dosa, dan mijinta ba ƙaramin dan akuya ba ne ba, saboda tantiranci har gida yake kai mata. Sai da ta yi da gaske da taimakon Allah sannan ya rage, ba wai ya daina duka ba. Jin da ta yi na yi shiru ina kallon ta yasa ta ci gaba da cewa, "Baban Shukura ne ya zo min da soki burutsinsa, wai mijin ƙawarta wadda kike ƙara ziga ni ina masa rashin mutunci, ashe dukkan warja ce. Shi da shi yau sun haɗe a inda yake zuwa, ya ɗauko wata bebi mai zafi. Ban yarda ba tunda na san halinsa, ba sanin me yake yi ba ma yake yi wani lokacin sai washe gari. Wallahi maman Farida, mun fita da daddare za a siyo wa Hisham ice cream, muka yi kicibis da su a gurin.
Saboda baban Shukura ya tabbatar min, sai da muka jira su suka gama abin da za su yi suka fita, ya bi bayan su har hotel ɗin da take muka je kafin muka tafi gida. Washe gari ma ya sake ce min ya gan shi, kamar ma ɗaki ya kama wa yarinyar, a gurin yake zuwa yana tafiya. In taƙaice miki, jiya gurin 11 ma video call ya kira ni ya nuna min su a gurin swimming pool. Kin ga har hoto ya musu, ki ga shaida, fuskar ta ce dai bata fito sosai ba. Idan da maman Shukura ta san yadda maganganunta suka jefa ni, da ta daɗe da yin shiru, amma sai ta miƙo min wayarta tana ƙara cewa, "Kin gani, kar ma ki ce ƙarya nake yi." Duk yadda na so na haɗa ido na kalla abin da take nuna min din na gagara. A fili na furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una." Ina dafa kirjina jin kamar zuciyata za ta bullo ta fito. Da gaske Bashir ne, ga fuskar sa nan yana ta murmushi ya rungume wadda ban san ko wace ce ba. Ta juya baya, don haka ba a ganin fuskar ta. Har maman Shukura ta ƙara ci surutanta ta tafi, ban sake gane komai ba. Da ƙyar na yi sallar magariba da isha'i, na nemi guri a falo na zauna ina jiran na ga ta inda Basir zai bullo. Gaba ɗaya ido na sun soye, kaina ya kulle, na ma rasa ta ina zan faro tunani. Kalmar "inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" kawai ita nake maimaitawa, wadda ta taimaka min wajen zama cikin hayyacina. Ina zaune a falo har 12 na dare ina jiran sa. Ga wayarsa na kira, na kira ya fi sau nawa, amma sai a ce min wayar a kashe take. Har haka nan na dinga jera masa kira, amma har a lokacin wayarsa dai a kashe take. Hankali na a tashi, ina ta zagaye falo ina kuma sake gwadawa. Cikin sa'a ta shiga daidai sanda na ji tsayuwar motarsa a waje, sai na kashe na tsaya jiran shigowar tasa. Yadda ya ci birki yana kallo na ya tabbatar min bai so ya tarar da ni ido na bi ba, amma saboda iya duniyanci irin namiji, sai wani canza fuska zuwa kalar gajiya, ya fara sakin wasu guntayen tsaki yana langwabewa. Zuciya tana dukan uku uku na nufe shi. A raina addu'a nake yi, Allah ya sa abin da maman Shukura ta faɗa ba gaskiya ba ne ba. Sai dai ina ƙarasawa dab da shi, kamshin turaren humra da kuma shatin baki da ya fito raɗau a gefen kumatunsa da wuyansa suka yi min sallama. Damu na ji kaina kamar wadda aka kwaɗa wa guduma. Ban yarda daidai idanuwa na suka gani ba, don haka da saurin gaske na riƙo fuskar sa, na kunna torchlight ɗin wayata na haska da kyau. Sai ya janye yana cewa, "Ma'u, lafiyar ki kuwa? Me kuke nema a fuskata kuma?" Kai zan tambaya Bashir, daga ina kake? Turaren waye a jikinka? Sannan ga shatin lips ɗin na mace nan a fuskar ka Bashir. Dama zaman da kake yi a waje abin da kake yi kenan? To yau Allah ya tona asirinka. Na faɗa cikin tashin hankali ina ja da baya. Sai sauran rikon ganin ina neman faɗuwa kan sai ta table ta baya na fuske. Cikin ɗaga murya na ce, "Kar ka kuskura ka taɓa ni. Dama an gaya min ana ganin ka da mace, amma saboda yardar da na yi da kai yasa ban taɓa kawo kowa a raina zaka ci amana ta ba. Kana da mata har guda biyu, da me muka rake ka da shi Bashir, da zaka fita waje kana zubar mana da mutunci haka? Wace ir iskar ce ka ajiye a hotel kake zuwa gurin ta har mutane suke ganin ka ana ɗaukar hotunan ku?" A zabura ya kwalalo idanuwa waje yana kallo na ya ce, "Hotuna Ma'u? Waye ya ɗauke mu? O, ka tabbata kenan ka aikata. Kana zaton asirin ka zai rufu ne? To Allah ya tona ka, na gani kuma mutanen duniya ma sun sani. Duk mai kallon ka mutumin kirki, ka zubarwa da kanka mutunci a gurin su." Na faɗa wasu hawaye masu zafin gaske suna zubo min. Sai ya sake matsowa yana ƙoƙarin riƙe ni ya ce, "Ya isa haka Ma'u. Kar ki tayar da yara a bacci, ki bari mu je ɗaki zan miki bayanin komai. Abin da kike zargi ba gaskiya ba ne wallahi." Wani banzan kallo na watsa masa kafin na ce, "Da wa zaka je ɗakin? Idan ka ga na ɗara daga nan to ka gaya min wace yar iska ka aje a hotel. Yara kuma ai baka yi tunanin su ba. Ka dai kana zubar musu da kima, kana raba musu abun gori a gari." Duk yanda Bashir ya so da na sassauta na zauna mu yi magana, ƙi na yi. Gani nake ya ma raina mini hankali, tunda alama ya nuna maganar Bashir maganar gaskiya ce. Dan da nace na ga hoton sa ai bai Musa ba. Abin da ya ƙara ɗaga min hankali kenan. Na shiga rusa kuka ina cewa, "Ka cuce ni Bashir, ka cuce ni. Idan har mugun halinka ya shafi ƴaƴana ba zan taɓa yafe maka ba wallahi." Asma'u, ba abin da kike tunani ba ne ba. Ta yaya tun da ƙuruciya ta ban nemi matan banza ba sai yanzu da girma ya fara kama ni na tara iyali? Ko biyu ne fa nake da ku. Wace ni'ima ce Allah bai yi muku ba da zan fita waje na nema? Ita waccan din da ka ajiye kanwa uwarka ce kenan. Na faɗa a mugun fusace, na yi kansa ɗan rainin hankalin kawai dan na fahimci rainin hankalin nasa ya fara yawa. Ganin da yayi na taho ga dangadan sai ya matsa yana cewa, "Ba wata bace ma, Amira ce wallahi, Amira ce ta zo nan. Na san ba za ki yarda ki sauke ta a gidan nan ba, shi yasa na kai ta hotel." Wani burki na ci tare da kamewa a inda nake, ina rarraba ido tsakanin idon da sa da bakinsa. So nake na tabbatar da abin da kunnuwa na yake jiya mun ko dai ba daidai ba ne ba. Sai ya matso ni yana sake cewa, "Amira ce ta zo wallahi tun last week Sunday. Ni ma ban san da zuwan nata ba sai da ta sauka ta ce min gata a Lagos. Ban san yadda zaki ɗauki maganar ba, shi yasa na kasa faɗa miki, amma gobe ma za ta tafi ai. Bashir, da kai da ita ku je, Allah ya yi muku yanda kuka yi min." Na faɗa cikin wani irin sanyi kafin na juya na shige ɗaki na. Kafin ma ya biyo ni na saka wa ƙofa taki. Kan gadon na faɗa na fashe da kuka. Ko mutuwar mahaifina ban yi irin shi ba irin kukan da na yi.
Kuka ne na zallar bakin ciki da takaici. Wannan wani irin abu ne haka? Anya Bashir yana da hankali da tunani kuwa? Yana da lissafi kafin ya aikata abu ma kuwa? Idan ya gaya min Amira za ta zo, me zan yi? Kai, ko bai faɗa min ba, ina zaune ta shigo gidan nan, ya zan yi da ita? Ai gidansa ne, kuma ko ba ta auren Bashir, ita mai iya zuwa gidansa ce ta zauna. Amma shine zai ɗauke ta ya kai ta hotel, ya ringa satar hanya yana zuwa, mutane suna ganin sa. Yanzu Allah kaɗai ya san mutum nawa ne suke masa kallon fasiki ya ajiye farka a hotel. Ina jin sa yana buga ƙofar yana magiya na buɗe, amma ni banza da shi, na tashi na yo alwala. Na yi ta tada sallah, ina yi ina kuka. Ban idar ba sai da aka fara kiraye kirayen sallah asuba. Ina idar da sallah asuba ko watanni wani wahalallen bacci ya kwashe ni da ban farka ba sai 12 rana. Shi ma kikikikin da ake min na buɗe ƙofa ne yasa na buɗe idanuwa na. Ina dafa da kaina da yi min nauyi na nufi ƙofar, jin surutun mutane kamar ana ballata. Na murzaki din na ja da baya, ganin yadda Bashir ya faɗo kamar an cillo shi. A bazata ya rungume ni, ban yi wata bata kuwa na hankaɗe shi da dukkan ƙarfi na. Ya baya, Allah ya taimake shi bango ya tare shi. Ina kallon security din da ya gayyato suka juya suka tafi. Bai daddara ba ya sake nufo ni yana cewa, "Ma'u, lafiya kike tun ce kin kulle ƙofa? Babu irin da ban yi miki ba, bugun da ban yi miki ba. Gaba ɗaya kin tayar mana da hankali, ga yaran can sai kuka suke yi." Tsaki na yi na juya ina cire hijabi na, na shige ban ɗaki na bar shi a tsaye a gurin. Sanda na fito baya nan, riga kawai na zira dan ban da nutsuwar da zan saka komai a jikina. Bakina har wani ɗaci yake min saboda ɓacin rai. Lokacin da na fito suna zaune shi da matarsa da ban san sanda ta zo ba, sun yi tsiro tsiro kamar masu jiran sadaka. Kallo ɗaya na yi musu na wuce kicin. Ina jin sa ya taso ya biyo bayana, sai da muka shiga ciki sannan na waiwaya na kalle shi nace, "Ka san Allah, ko ka fita ko kuma ka kalli nan, ko kuma ka kalli nan." Na nuna masa ɓangaren da wuƙaƙe suke, ga su nan kala kala. In ka ƙure ni sai na yi maka aika aika na huta da takaici. Ai kafin in ƙarasa fit ya fice daga kicin ɗin. Duk yanayin ɓacin ran da nake ciki sai da na yi dariya dan da gaskiya tsorata. Allah ya tsare ni da irin wannan zuciyar, na faɗa a fili kafin na zuba ruwa a kettle na kunna. Kafin ya tafasa na haɗa kayan shayi a babban kofi dan ba zan bari baƙin cikin miji da kishiya su saka ni a gaba ba. Shayi mai ɗan uban kauri na haɗa, na zuba dambun nama a ƙaramin faranti, na ɗauko ledar biredi kamar ban san da sauran mutane ba. Haka ne nemi kujera na hakince, sannan na kunna TV ina shan shayi na ina kallo. Ma'uga Amira, kin ganta, wallahi ita ce ba wata daban ba. Na yarda na yi kuskure tun farko da ban sanar miki da zuwanta ba, amma ki yi haƙuri. Yadda ya magana kamar wanda ya yi wa babarsa wani ƙungume mai laifi ya zo ba ta haƙuri, har da wani zamowa ƙasa saboda tsabar iya shari, ga muryarsa har rawa take yi, yasa na kalle sa. Sai da na cinye biredin da na tura a bakina na kora shayi, sannan na ce cikin ɗan murmushi, "O, wannan bai ishe ka ba kenan, sai ka kulla min shari a sake tafiya da ni a baki a ce na mallake ka, har durƙusa min kake ko? Ni tunda nake da kai ma ka taɓa bani haƙuri ne? Amma da yake yau kana so ka ƙara min baƙin jini shine kake dukawa. Ai shikenan, ni na gama magana ta tun jiya. Ai duk abin da mutum ya yi min na bar shi da Allah." Daga nan na ci gaba da cin abinci na. Ina jin sa ya ƙarace naci da magirarsa kafin ba abin da na furta masa har ya gama abubuwan su. Amira da ta shaka ta yi dam dama ga takaicin ɗauko da yi tun da sassafe ya ringa surfa mata ruwan masifa, ga abin da ta janyo masa nan. Ana yawo da shi ana cewa ya ajiye karuwa, ya taso ta a gaba ya ta zo ta bawa Ma'u haƙuri. Tun bakon safe take zaune, sai yanzu da na fito ga wannan dramar da yake yi, kuma har wata kwallar takaici ta tara a idanuwan nata. Cikin muryar ɓacin rai ta ce, "Ni yaya ka ɗauko ni tun safe, ko wanka ban yi ba bare na ci abinci. Gashi yanzu azahar ta kusa, gaskiya ni yunwa nake ji. Waye na kike ci abincin? Ai ga ki ga kicin nan. Duk ba ke kika jawo mutane ba." Ya hayayyako mata. Sai ta miƙe za ta tafi kicin din, nayi saurin tare ta tare da cewa, "Jimana, kar ki shigar min kicin malama, ki koma can inda ya ajiye ki, ki nemi abinci, ba a nan ba." Ban karasa cinye biredi na ba, na ɗauki ledar kawai na kwankwaɗe shayin na tashi. Sai da na kullo ƙofar kicin ɗin da mukulli na zare kafin na shiga ɗakin sa Aliyu. Na bar Bashir da Amira baki sake suna bina da kallo. Aliyu da Jafar na zaune da alama duk suna jin abin da yake faruwa. Sai dai murmushi na zauna ina cewa, Me kuka bawa yan biyu na har yanzu ba su tashi ba?" "Game suka yi ta yi momi, mami, ba su kwanta da wuri ba jiya, da ƙyar suka tashi ɗazu suka ci abinci ma," Jafar ya faɗa. WhatsApp na buɗe a wayata, ina shiga message ɗin maman Shukura ya faɗo min, ne murmushi na buɗe. "Maman Farida, ina fata dai ba da tashin hankali kika tunkare shi ba ko? Kin san fa irin wannan abin sai a hankali da addu'a, kuma in ba haka ba ma a maimakon a samu sauƙi sai a ƙara tunzura mutum," ta rubuta. Sai na mayar mata da cewa, "Ai baki sani ba, ashe amaryarsa ce ta zo, shine ya sauke ta a can. Kin gansu tun ɗazu ya ɗauko ta tana nan." Tab, amma sai a bar injiniya. To ke me kika ce yanzu? Me zan ce kuwa? Ga san na bar su a falo, ni ina ɗaki ma bacci zan yi, sai an jima ne magana na gaya mata. Na faɗa mata dan ina so in datse hirar. Alawi yayata na duba na ga bata online, fita na yi daga ɗakin na koma nawa dan ina so na kira ta. Sannan na fito falo, Bashir kaɗai na tarar, har na wuce na yi kwana.
Na shiga ɗakin sa, addu'a nake yi Allah ya sa tana ciki yau na gwada musu ɗanyen kai da kashi har ita. Sai Allah ya taimake ta babu kowa, har toilet na duba bata ciki. Na kulle ƙofar na fito. Ya tare ni yana cewa ta tafi gidan Gali, daga can gobe sai ta wuce Gombe. Gali dan wan baban su Bashir din ne. Wannan ranar zir haka yayi shi a falo, da ya ji motsi na sai ya taso yana so ya yi min magana, amma na ki bashi fuska sam. Da daddare ina jin su suna waya yana ta masifa, ni dai ƙala ban ce masa ba. Da ya biyo ni ɗaki na ma, abin da tun tsawon zaman mu a gidan bai taɓa kwana a ciki ba yana kwanciya, na juya muka kai da kafa. Yana fita sallar asuba kuma na saka wa ƙofa taki. Haka muka cinye satin har zuciyata na huce ko dan irin haƙurin da ya ringa bani, amma ban nuna masa ba. Yanzu dai ina dafa abinci da shi, kuma in yayi min magana ina amsawa, sakin fuska ne dai babu. Na kuma daina shiga sabgarsa, sannan na koma ɗaki na da kwana. Kullum kuwa sai ya bi ni. Ban san ya suka kare da Amira ba, na san dai ta tafi. Duk abin da ya aikata ai ba laifi ba ne ba, babu komai, ai matarsa ce, daman ai yana da ikon kai ta ko ina, amma yadda ya biyo da abin ne babu tsari a ciki. Dan haka fushin kwana 2 na ƙara kafin na ware muka koma daidai kamar ba mu samu wani saɓani da shi ba. Amira da bakin ciki da takaicin Ma'ud da Bashir ta koma Gombe, har kuka ta yi sanda take labartawa Adda abin da ya faru. Sai kin ga yadda ya rikice Adda, har da durƙusawa yana bata haƙuri a gabana, ita kuma sai yankwana shi take yi saboda ta nuna min ta isa da shi. Saboda wulakanci fa gidan Gali ya tura ni na karasa kwana, sannan da zan taho ma taxi ya saka ni aka kai ni airport, sai a waya muka yi sallama da shi. Tab, lallai Asma'u ta gawurta, yanzu Bashir din ne ya duka mata, lallai dole mu sake tashi tsaye. Ni ina ganin komai yayi tafiya yanda ya kamata. Kwana biyun nan ake ta abin arziki, ashe da sauran rana aka ba. Ada ta faɗa tana kama baki. Ai wallahi bata ci bilis ba, yadda ta rusa mana tsari na nima sai na rama, Amira ta faɗa. Daga nan suka shiga kulle-kullen yadda za su yi su rama abin da Ma'u ta yi mata. A Lagos kuwa, ranar Juma'a da ta kama Litinin a koma makaranta, Amna da Farida suka dawo. Ban gaya wa Bashir ba, na saka Naziri ya siya musu tiket dan daga Yola Gombe aka kai su, sai ganin su kawai yayi. Ai kuwa ya ringa masifa akan me zan dora masa yara a jirgi su kaɗai. Me yasa ba a gaya masa yau za su dawo ba, ya je ya taho da su? Ko shi Nazirin ya rako su, ni dai na yi banza da shi tunda sun dawo ai magana ta ƙare. Monday kalau muka rabu, kowa ya tafi aikin sa. Ranar na dan jima a office saboda shirin tafiya Abuja da muke yi wani course. Sai bayan magariba na shigo gida, sai da muka je kwanciya sannan nake gaya wa Bashir dan saura sati ɗaya tafiyar. Lallai babban mace, anya ni ma bazan zo a ringa dan sama mun guri ba? Na ga fa kuna kwasa da yawa a office ɗin nan naku, ya faɗa da ɗan murmushi yana danne danne a wayarsa. Sai na gyara zama ina cewa kai dai bari wallahi, yanzu ma fa package ɗin tafiyar nan na je accountant yana cewa za a ba mu wasu maƙudan kuɗaɗe. Ni daman gidan Alhaji Karami zan sauka, kaga sai na soke kuɗi na abuna. Gwaggo nake so na biya wa umara azumin nan su tafi tare da maman Aiman. Hakan yayi kyau, ni ma idan na samu yadda nake so sai mu tafi da ke, ita kuma Amira sai ta je haji. Allah ya yarda to, na faɗa, sannan muka ci gaba da hira har bacci ya ɗauke mu. Weekend ɗin da ya kama satin da za a shiga zan yi tafiyar, ranar Asabar da daddare na sake gaya masa zancen tafiyar, ba sai ranar Monday ya gani da jaka ba. Yana zaune na kawo masa kofi da ya ce yana so, nake masa zancen ina cewa Allah ma ya taimake ni Amna na gida yanzu, da ban san yadda zan yi tafiya ba har ta sati guda ba. Shiru ya manya ci gaba da shan kofi ɗinsa, ni ma sai na mayar da hankali na akan TV, sai da ya gaji dan kansa sannan ya ce wai dole ne sai kin yi tafiyar nan? Ban waiwai ba na bashi amsa, ka ji baban Ali da wata magana, tun fa last week na gaya maka. Me zai kai ni to idan ba dole ba? Tsakin da ya ja ne ya saka ni waiwayawa na kalle shi, fuskan nan a mugun haɗe, sai daga bana ya faɗi dan rabon da na gan shi a irin haka har an daɗe. Lafiya? Na faɗa ina gyara zama fuskar ina fuskantar shi da kyau. Sai ya miƙe kawai ya shige ɗakin sa, ni ma na rufa masa baya. Ki bar tafiyan nan kawai dan ba zan iya zama har sati guda ni kaɗai ba, ya faɗa yana cire rigar jikinsa da alama wanka zai shiga. Sai na maraice cikin lumana ina cewa haba injiniya, satin fa kamar yau ne, kila ma ba za mu kai haka ba. Ka yi haƙuri ka daure, insha Allahu gaba idan haka ta taso zan nemi a canza wani da ni. Amma yanzu lokaci ya ƙure, kaga jibi ne fa tafiyar nan. A maimakon ya sako sai magana, sai na gama kamar fetur na ƙarawa wutar dan hargagi ya shiga yi min yana cewa ni dai na gaya miki kawai ke ni aikin nan ma gaba ɗaya bana son sa. Daman idan mace ta ga tana samun kuɗi gani take yi kanku ɗaya, tunda babu abin da za ta nema a gurinka. Kai ta yaya ma za a yi mutum yana da mata amma ta tafi wani guri ta yi har sati ɗaya, me ya marabarsa da goro? Bam ya shige ban ɗaki ya bugo ƙofar, sai na raka shi da ido kawai ina karanta hasbinallahu wa ni'mal wakil a zuciyata. Abin ya motsa kenan, haka na ja jiki a saɓule na fice na koma ɗaki na. Rasa wanda zan kira na gaya wannan abu ne, ina zaune sai ga kiran babbar yayar mu a ɗakin mu. Anti Suhaima da take America ta kira ni. Bayan mun gaisa muka yi shiru na ɗan lokaci dan babu sabo sosai a tsakaninmu, saboda ita Da wuri ta yi aure, ta auri ɗan abokin baffanmu. 'Yan Kano ne a lokacin, babansu shine ambassador na Najeriya a America. Don haka tunda ta yi aure a can aka kai ta, kusan shekara 25 yanzu. Jin shirin nawa yayi yawa ya saka ta cewa, "Ma'u, lafiya kuwa? Kamar akwai abin da yake damun ki ko?" Haka kawai na ji kuka ya taho min, ba kuwa ta bata hana ni ba, ta bar ni na yi abuna. Sai da na yi shiru dan kaina kafin na gaya mata abin da muka yi da Bashir. "Daman baya son aikin naki tun farko ne ko yaya?" ta tambaye ni. "Wallahi anti, bai taba nuna min baya so ba. Tun ba yanzu ba, kin san kafin wannan na yi ƙananan ayyuka kuma bai taɓa hanawa ba, a koda yaushe yana bani goyon baya. Yanzu ma fa ya yarda, yau ne kawai da na sake gaya masa zancen tafiyar shine kuma ya bullo da wannan maganar." "Shikenan, ki rabu da shi, ki ci gaba da addu'a, zuwa goben ku sake yin maganar. Idan bai yarda ba ki haƙura, kar ki tafi ba tare da izinin sa ba. Idan ya so ki gaya wa Alhaji Karami sai a ji me yake nufi da aikin naki. Dama ai zaman aure dole akwai ƙalubale Ma'u, Allah dai ya sa mu dace kawai." Nasiha ta ci gaba da yi min kafin muka gaisa da yaranta dukkan su hudun, sannan muka yi sallama. Bayan na tura musu da lambar Aliyu da Amna da suka ce. Ban koma ɗakin Bashir ba, a zatona kuma zai biyo sawu, amma har dare ya tsara na ji shi shiru. Da safe na sake tunkararsa da maganar, sai kuwa cewa in dai da izini na kike nema zaki tafiyar nan to ban yarda ba. Yasa kai ya fice daga gidan. Yana fita na danna wa daɗin su kira, don kuwa ba za ta taba sabuwa ba. Tas na gaya mata yadda muka yi, tace na kwantar da hankali na, za ta yi masa magana. Ilai kuwa da daddare ina zaune sai gashi fuskar nan tasa kamar hadari, ya ce, "Wato ƙara ta kika kai gurin dada ko? Shikenan ki je, amma ki tabbata sai na ɗauki hukunci akan hakan. Tunda dai ka bar ni ai zance ya ƙare," na faɗa bayan da ya fice daga ɗakin. Washe gari na cile zuwa Abuja bayan na bar wa yara komai da za su buƙata, kar ma ya huce haushi na akan su. Amira sosai ta kunna wa Bashir wuta tunda ta fuskanci shi mutum ne mai son a girmama shi, ba kuma ya son raini, sai ta yi amfani da wannan damar gurin nuna masa ai Asma'u ta raina shi, kuma abin da take nuna mutane kenan cewa ta fi ƙarfinsa. Da Samira kanwarsa suka shirya komai, duk da ita Samira bata san amfanin da ita Amiran za ta yi da ita ba. Tana zaune ta kira ta, take bata labarin abin da ya faru. Ai Bashir har durƙusawa Ma'u yake yi. Samira kuma irin masu ɗan banzan surutun nan ne, idan ta ji abu kamar duka dangi kowa ya ji ne. Da haka kafin ka ce mai wannan labari ya karaɗe kowa kamar wutar daji. Cikin haka maganar ta koma kunnen Bashir. Asma'u saboda rashin adalci irin nasa, a maimakon ya ji haushin Amira da ta faɗa tunda a gabanta aka yi, sai laifin ya koma kan Ma'u. A cewarsa da bata yi masa boran da ta yi ba, ai da bai durƙusa mata ba har Amira ta samu abin yayatawa ba. Wannan fushin shine ya ƙudure shi a ransa. Kwana biyu tsakani har ya huce, ta yi masa zancen biya wa gwaggonsu umara, sai aka yi dace washe gari Bala ya kira shi. Suna cikin waya yake ce masa, "Mutumi na, ashe Ma'u ta siyi gida nan kusa da mu. Jiya mun zagaya ta gurin na ga gidan haɗaɗɗe, nake tambayar sa na waye, aka ce na matarka ne. Kamar ma guda biyu ne fa ko kamar ma guda biyu ne fa ko su Aliyu ta siya wa ne? Anya kuwa Ma'u ta siyi gida ba tare da na sani ba? Me za ta yi da shi? Ina ga dai ba nata ba ne ba, sai dai wata daga cikin 'yan gidansu ko?" Bashir ya faɗa. "Lallai Bashir baka san mata ba. Ka manta lokacin baya kenan yadda 'yan uwanta suka dinga zuga ta akan kar ta dora ka akan dukiyarta? Yadda take karɓar kuɗin hayar gidajenta ga albashi mai tsoka, ai dole ta ringa siyan kadarori tana ɓoyewa baka sani ba. Ni fa wallahi na ma ga baikenka kana zaune, na tabbatar yanzu ta ninka ka sau uku a arziki. Wallahi in baka yi wasa ba kwanan nan zaka zama mijin hajiya. Sai yanda ta yi da kai, tunda ta fi ƙarfin komai, babu abin da za ta nema a gurinka. Da zaka ji ta tawa ma ka sa ta ajiye aikin nan wallahi, dan tana dab da bin ka da tafi ka albashi, kuma albashin da take samu shine takamarta, ko ba haka ba?" Waɗannan maganganun na Bala da na Amira su suka yi tasiri a ransa, don yana ganin abin da Bala ya faɗa gaskiya ne. Tunani ya shiga yi, rabon da ya ɗauki kuɗi ya bata ma shi har ya manta, daidai da kuɗin sati na man mota da yake bata ya fi wata 6 bai bayar ba, kuma bata taɓa tambayar shi ba. Dama ce fa ne baya yankewa a gidan, kusan zan ce buhunhuna kaɗai ya san yana siya, amma sauran abubuwan tunda daman ita yake bawa kuɗin ta yi, mantawa yake yi kuma bata tambayar sa. Haka zai ga komai a ajiye. Yanzu a satin da ya wuce ta ce masa Bilal ya turo mata wasu motoci, idan yana so ita ma za ta canza tata. Kuɗin makaranta na makarantar wannan term ɗin ma ita ta biya, sai daga baya ya mayar mata da kuɗinta. Gashi kuma kullum cikin yin suturu na alfarma take, daga ita har 'ya'yanta, har shi tana siya masa takalma da agogo ga turarurruka. Waɗannan Abubuwan da ya hasaso a shirmansa su suka sa shi yake ganin cewa za ta fi ƙarfinsa har ya kasa juya ta. Gashi kuma sauran mutane ma sun fahimci cewa Asma'u ta fi ƙarfinsa. A ganinsa babbar gazawa ce kamar shi a ce matarsa ta fi ƙarfinsa, don haka dole ya ɗauki mataki a kai. Masu saurare, duka duka a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.